Ɗana Ali Zainal Abidin, wa'anda sojojin Najeriya ƙarƙashin jagorancin la'ananne tsinanne Burtai da uban gidan shi shugaban ƙasa la'ananne, Allah ya ƙara mushi bala'i, Buhari, Janar Buhari, suka kashe min shi ba tare da ya musu komai ba. Don haka Allah ya isa, ban yafe ba, saboda duk a 'ya'yana in ba ban san abin da Allah zai min a gaba ba, ni da kaman Zainal Abidin.
Zainal Abidin yaro ne kyakkyawa, mai fahimta, mai al'ada, mai ibada fiye da yadda ake tsammani. Yaro ne mai biyayya tsakaninmu da shi. Allah ya sa gashi da hazaƙa irin na fahimtar karatu wanda ya dace.
Na kasance ni ce mahaifiyar Ali Zainal Abidin, kuma tsakanina da Zainal Abidin babu wani abu sai dai Allah Ta'ala ya amshi shahadan shi, ya kuma ƙara ɗaukaka darajar shi, ya kuma cika masa burinsa, ya haɗa sa da Imamu Hussein da sauran shahidan Karbala da sauran shahidan mu baki ɗaya. Tsakanina da Zainal Abidin, a kullum yakan ce min shi shahada yake nema, kullum shahada, shahada, shahada. Har ma idan ina mishi wasa in ce, "Kai ba za ka roƙan mana ba, ko ni ko babanka?" Sai ya ce, "A'a, ai mu tubabbu ne, su ne cikakkun 'yan Shi'a." Mukan yi wannan barkwancin da shi haka. Akwai lokacin da ya je Zaria ya kwana 10 azumin da ya zama shekara ɗayan su Said Ahmad, 'ya'yan Said Zakzaky Hafizahullah, da cika shekara ɗaya da yin shahada. A ranar Juma'a, ranar da aka yi waliman cikansu shekara ɗaya a Darun Rahama, a ranar ya ce ya yi wani tawassuli da Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam akan cewa Allah Ta'ala ya ba shi shahada kamar yadda ya ba su Said Ahmad. Ya yi kuma tawassulin akan kabarinsu. Bayan ya dawo gida ranar sallah, misalin ƙarfe 2 haka, bayan an sauko idi ya dawo, sai yake ce min, "Mama, ni ko na yi wani tawassuli kuma ina da yaƙini Allah ya amshi wannan tawassulin nawa." Sai na ce, "Zainal Abidin, kai ko tawassulin me kai? Allah ya sa wani abin ka roƙon mana ko kuɗi." Sai yake cewa, "Kuɗi kuma mama? Ga abin da ya fi komai." Sai na ce, "Meye shi?" Sai yake ce min, "Shahada. Ina kuma da yaƙini Allah ya ansa mama, da yardar Allah duk ran da aka buɗe wuta, in dai akan kare Malam Zakzaky ne, insha Allahu ba zan dawo ba in dai ya ritsa da ni." Ina shara haka sai na saki, sai na ce, "Haba Zainal Abidin, tawassulin nan naka yayi tsauri da yawa, ya kamata da ka sassauta." Sai ya ce, "Haba, haba maman mu, kar ki sa min rauni mana, ai gwara ki roƙa mana dai sabati." Sai na ce, "To naji, Allah Ta'ala ya ba mu shahada, amma da ni ka roƙawa?" Sai ya ce, "A'a, gwara mu mu fara zuwa mu gyara muku wuri, ku kuma ku zauna ku kula da ƙannanmu, kin san ɗa sai uwarsa."
Zainal Abidin kuma ina fatan cewa mu dai illa addu'ar mu tsakaninmu da shi, Allah ya karɓi shahadarsu baki ɗayansu. Allah kuma Ta'ala muna roƙonsa ya fito mana da jagoranmu da kuma sauran 'yan uwanmu ga baki ɗayansu. Allah Ta'ala kuma muna ƙara roƙonka ka ba mu juriya da dagewa a kan al'amuran tafiyanmu na gwagwarmaya.
To ana cikin haka sai ga abokin shi Muhammad wanda suka yi shahada tare ya zo da daddare, saboda abokin shi ne, ba abin da yake raba su, bacci, ci ɗaya, sha ɗaya, komai nasu na rayuwa tare suke, makarantar su ɗaya, ɗakin kwanan su ɗaya. Sai na ce, "Kai ka ji kuwa abin da ɗan uwanka ya ce?" Sai ya ce, "Ba wani abu bane, shahada ne ya roƙo kuma tare za mu yi." Sai na ce, "A kaman kun tafi tare?" Sai ya ce, "A ai duk abin da ɗaya ya roƙan ma ɗaya, ɗaya na tare tare yake roƙan ma junanmu." Sai na ce, "To shikenan, Allah Ta'ala ya ba mu sabati." A koda yaushe idan suka shigo da shi da Muhammad, ba su da wata magana sai Allah ya kai mu ranan da za su yi shahada, Allah ya kai mu ranan da za su yi shahada. Su ma fa sun kusan ɗanawa. To ana nan, ana nan, har sai wata rana, ranan da malam zai rufe tafsir, zai rufe zaman makoki, wanda daga shi ne sai Ashura, sai waƙe an gyalle su. Sai na je rufe zaman makoki, na dawo, sai nake cewa, "Zainal Abidin?" Ya ce, "Na'am." "Muhammad?" Ya ce, "Na'am." Na ce, "Sai Tiyo ya faɗi wata magana fa mai zafi." Ya ce, "Allah ko mamanmu?" Na ce, "Ƙwarai kuwa." Ya ce duk wanda bai shirya ba da rai ba ya yi zaman shi. A lokacin da na gaya mai wannan magana, yana zaune ne akan kujera, amma da ya wani tsalle ya ce Allah, ya miƙe da ƙarfin shi da izzan shi da murnan shi da komai.
Har yake ce min, "Wallahi mama, da zan siyo sabuwar riga, amma na fasa tun da ba ni ma da kuɗi. Zan ganganta kuɗi na tattakin nan mama, da izinin Allah da mu za a yi shi, ai shahadan tattakin nan muna cikin waɗanda za a ɗiba." Sai na ce, "To, Allah ta'ala ya ba mu sabati." Ya ce tunda kika ji su malam sun faɗi wannan magana, akwai abin da zai faru. Sai na ce mishi, "To, Allah ta'ala dai ya tabbatar da mu, a dinga dai mu ma sa ma addu'a." To ana nan ana nan har muka je tattaki muka dawo. Mun dawo tattaki da kwana 6. Sai yake ce min, "Mama." Na ce, "Na'am." "Ina babanmu?" Sai na ce musu yana ɗaki. Sai ya ce to, da yake yakan ce wa baban shi shugaba, ko ya ce mai mai gida, saboda yaro ne mai barkwanci, mai raha tsakanin shi da iyaye, kuma yaro ne mai biyayya, mai tsauna, mai soyayyen iyayen shi, da san addini da san ibada. Saboda ni Zainal Abidin ban san waye Zainal Abidin ba sai bayan shahadan shi. Shahadar Zainal Abidin ta ƙara gazgata min ayar Allah da yake cewa yakan fitar da matacce a cikin raye, ya fitar da rayayye a cikin matacce. Ban san waye na haifa ba sai da yaron na ya shahada, sannan nake tuna abubuwan da yake aikatawa da yanayin ɗabi'unsa da na yanayin halayyarsa. Na ga lallai kam Zainal Abidin ko da
Yana da fahimta na al'amura sosai da ibadunsa.
Ke ce mun shahadan nan fa ta kusa. A ranar ga daga baban shi ya haɗa mu yake gaya mana wannan maganar, shahadan nan fa ta zo. Sai nake ce mishi, "Haba da Allah, ba mun je tattakin mun dawo ba?" Sai ya ce za a yi ta kwanan nan, lokacin ma ya kusa. To haka dai yake gaya mana irin abubuwa, ya dinga yayyar mana da bayanai haka dai cikin dai mu'ujizoji irin nashi, ba mu ganewa, ba ma ganewa. Dan akwai ranar da har yake cewa baban shi, "Mai gida, wallahi yau zan bar maka wani amana." Wannan magana a duniya tana so samun zuciya. Ya ce zai bar mishi amanan mahaifiyar shi, domin shi a duniya ba abin da yake so irina bayan Allah ta'ala da manzo da iyalan gidan shi da Malam Zakzaky hafizahullah. Ya ce mama, yake cewa baban shi ga amanan maman shi. Ya ce yana so na fiye da yadda yake son kanshi. Ina son Zainul Abidin. Yakan ce min, "Mama, yadda nake son ki, baki so na?" Nakan ce mai, "Zainul Abidin, ba kai kaɗai na haifa ba, ba zan dinga fifita ka a gaban yan uwanka ba, sai su zargi wani abu, kaga ba kai kaɗai ba ne." Na haka tsakanina da Zainul Abidin sai dai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kuma ina ma Allah godiya da har Allah ya sa yau ni ne na haifi ɗan da ya samu shahada a ƙarƙashin kare jagora. Lokacin da Malam Hafiza, lokacin da waƙi'a ya fara faruwa a Zaria, wata ƙawata ta kira ni cewa ga abin da yake faruwa a Zaria, zo mu tafi. Na kama hanya za mu muna tafiya har na isa, sai na kira shi a waya, sai nake cewa, "Zainul Abidin, kun taso daga makaranta?" Ya ce min eh. Sai na ce, "Da Allah ka je gida ka yi abinci." Ya ce, "Mama, ke kina ina ne?" Na ce, "Ina Zaria ne." Ya ce, "Me yake faruwa?" Na ce, "Ana waƙe a Husainiya, gashi na ana ta kashe yan uwanmu, ana kwashe gawawwaki." Sai yake cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya abin da ya ce min kenan. Sai na ce mishi, "Da Allah ka yi ƙoƙari fa ka je gida." Ya ce min to. Da ya tashi sai bai zo gidan ba, sai ya wuce ya je suka shirya da shi da ɗan uwan abokin shi kenan.
Da niyan su tafi Zaria, sai suka kira ni suka ce min su fa Zaria za su zo. Lokacin da yake ce min Zaria za su zo, ban ji komai a zuciya na ba, saboda ni na san shi ɗan gwagwarmaya ne, kuma a matsayin shi na ɗan da ya haura shekara 20 a wannan lokacin, bai kamata yaro ya ce zai ba da nashi gudunmawan ka tauye shi ba. Sai na ce mishi, to Allah ta'ala ya kawo ku lafiya, amma in za ku shigo ku san irin shigan da za ku. To bayan minti 10, minti 15 haka, sai in kira shi, sai ya ce min ba su iso ba dai. Kirana da su na ƙarshe ƙarfe 10:05 a Gyalle su. Na ce, "Zainal Abidin, kuna ina?" Ya ce min ga muna a Baladin. Shi ne magana na da Zainal Abidin na ƙarshe. Ban ƙara ganin Zainal Abidin ba. Ina ijiye waya ana fara harbi a Gyalle su. Sai dai in kira, in kira, in kira, ba a ɗagawa. Sai daga baya Allah ta'ala ya ba su iko suka kira maman Muhammad ɗin, suke ce mata, "Mama, dan Allah ki taimake mu, muna cikin wani hali." Sai take cewa, "Ba ni da wani taimako da zan yi muku, amma mai taimakon ku yana nan zuwa." Sai Muhammad ɗin yake ce mata, "Waye mai taimakon mu?" Sai ya ce, "Allah shi zai taimake ku." Ya ce, "To ya Allah ka taimake mu." Yake cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Shikenan, ban ƙara jin wani abu game da Zainal Abidin ba har muka waye gari muna garin Zaria ran Asabar da daddare, har zuwa Lahadi, har zuwa lokacin da aka ce ba kowa a gidansu Said, aka sawa gidan malam wuta. Muka kama hanya muka fito, aka kaɗo mu.